Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Diyam na marubuciya Nafisa Usman Tafida, wacce aka fi sani da Maman Mama, wanda yake zuwar muku daga tashar Kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin, a ƙarƙashin jagorancin Abban Dausayi. Bayan sati ɗaya da yin haka, muna falo ni da Subaya, ina kokawar yi mata kitso tana ta zullo tana kuka. Sagir ya sauko daga sama ya saka hannu ya ɗauke ta daga cinyata. Suka zauna a kan kujera yana warware mata kitson ɗayan da ƙyar na samu na yi mata shi. Tunda ba ta so sai a rabu da ita. Ke waye yake takura miki yana yi miki kitso in ba kya so? Ban ce komai ba don ni yanzu ba na cikin mood na musu da Sagir. Ya ce, wato idan Allah ya yi mutum shi mai sa'a ne a duniya, to ba shi da wani sauran stress kuma a duniya. Kin ga a ofis ɗinmu tun daga dawowar oga yanda ake ta rububi ana shishshige masa. Kowa yana so ya kafa kansa. Ni kuwa babu abin da ya dame ni da su, aikin gabana kawai nake yi. Amma kin san ina ɗaki kawai ya kira ni a waya, wai don Allah in an jima in je airport in ɗauko shi, zai dawo daga Maiduguri. Kin san ɗan can ne ai, Babarbare ne. Na ci gaba da harkokin gabana tamkar bana tare da shi. Amma ƙirjina lugude kawai yake yi, na ce, "Hmm, Allah ya taimaka." Ya ɗan yi shiru sai kuma ya ce, ina da wata shawara. Tunda kowa neman shiga yake a gurin oga, me zai sa, don ni ma ina son promotion. Idan na ɗauko shi daga airport nan gidan zan kawo shi. Ya yi dinner ɗin shi, tunda dama ba shi da aure kuma ba shi da gida, a hotel yake zama. Na san zai ji daɗi. In ya ci abinci a nan sai in kai shi hotel ɗin da yake zama. Na yi saurin juyowa ina kallonsa, sai na samu kaina da girgiza kaina na ce no, no. Ban san har wane lokaci zuciyata take son ganin Sadauki ba. Na san ba daidai ba ne ba shigowarsa cikin gidan aurena. Ba abu ne mai amfani ba. Please ka zarce da shi inda zai sauka, kar ka kawo shi nan. Ya miƙe tsaye yana kwantar da Subaya da ta yi bacci a hannunsa ya ce, yes, nan zan kawo shi first. Zan fita in yo miki cefane. Sannan kuma ki girka abinci mai daɗi. Abin da kika san mutane irinsa za su ci kafin in sake dawowa. Na zauna a gurin na dafe kaina, ƙirjina yana bugawa da ƙarfi. Wata zuciya tana gaya min cewa in gaya wa Sagir waye ogansa, wata kuma tana hana ni. Har sai na samu Sadauki mun yi magana, na fahimci inda ya sa gaba tukunna. But yaushe zan same shi? Ni a matsayina na matar ma'aikacinsa, ko ni a matsayina na wadda ya yi addressing as madam? Ina nan zaune har Sagir ya dawo da ledoji niki-niki ya shiga kicin ya ajiye. Ya fito ya ce, ga nama can da kayan miya da fruit. Akwai wani abu da kike buƙata kuma? Na langwaɓar da kaina, ni yanzu mai zan dafa masa? Ya ce, ki yi tunanin wani abu, ni ma ban sani ba. Daga haka ya fita ya bar ni. Sai da na kai Subaya Islamiyya sannan na dawo na shiga kicin. Na saka ledojin a gaba ina kallo. Me zan dafa? Kuma wai Sadauki zan dafa wa abinci a matsayinsa na ogan mijina? Rayuwa tana canjawa a ko da yaushe. Sai na tuno da tuwon Umma da take yi mana muna yara ni da Sadauki. Tuwon laushi miyar yauƙi. Sai ta dagargaza kaza a ciki ta cire ƙashin gaba ɗaya. Sadauki yana so sosai don har cewa yake yi a yi. Don haka na nutsu na fara shirya masa. Na gyara fruit ɗin na yi smooth, na saka a fridge. Zuwa magriba na gama na shirya komai a dining table. Sannan na fita na ɗauko Subaya, sai kuma na sake gyara gidan. Na saka turaren wuta na ja Subaya muka hau sama. A sama na yi wanka na yi mata wanka ita ma muka yi sallah tare. Sannan ta kwanta ina yi mata kitson da ta ƙi tsayawa a yi ɗazu. A haka har ta yi bacci sannan na ji shigowar mota. Gabana ya yanke ya faɗi, na kalli window amma wani ɓarin na zuciyata ya ce kul kika leƙa, kallon haramun. Sai na kwanta na dunƙule a guri ɗaya kamar mai zazzaɓi. Na ji an tsayar da motar an kuma buɗe an fito, sai dai ba a rufe ba. Na ji ina son in san me yasa ba a rufe ɗin ba. Na jawo fulo na ɗora a kaina na danne da hannayena. Amma abu na gaba sai ganina ne a bakin window a bayan labule ina leƙa waje. Sagir na hango a tsaye a bakin mota yana magana da na cikin motar wanda shi bai fito ba. Sun jima suna magana a haka kamar na cikin baya son fitowa, yayin da Sagir yake ta insisting akan sai ya fito. Sai kuma na ga ya zuro ƙafafuwansa ya fito, Sagir ya rufe masa ƙofar. Sai suka jero a tare suka doso cikin gida, yayin da fitilar gaban gidan ta haske min su. Mazaje guda biyu, Ɗaya wuta, ɗaya kuma duhu. Wuta na farko shine mijina, amma ni a zuciyata duhun nake so. Ta wani ɓangaren kuma ɗaya shine sama da ɗaya, amma ni kuma na ƙasan nake so. Na yi saurin sakin labulen, na ja da baya kamar wadda ta taɓa wuta. Ji na yi kamar an ɗebo wani tarin sonsa cikin tirela an zuba min a zuciyata. Sai na ji ta yi min nauyi, don haka na riƙe ƙirjina na zauna a kan gado ina ambaton sunan Allah da niyyar ya kawo min ɗauki a cikin lamarina tun kafin in yi taɓewar da za ta kai ni ga halaka. Wayata ta fara ringing, da ƙyar na yi ƙarfin halin ɗauka na kara a kunnena. Sagir ya ce, "Mun shigo, ki zo ki kawo masa abinci." Na ce, "Don Allah Sagir, ka ba shi kawai, ba na jin daɗi wallahi." Na san ban yi rantsuwa a kan ƙarya ba saboda yanda nake jin jikina, tabbas na san akwai zazzaɓi a tare da ni. Ya yi tsaki ya katse wayar, na koma na kwanta na jawo subaya jikina na lulluɓe. Amma muna fikin kunne na sai yake ƙoƙarin zuƙo min maganganun da ake a falo. Ina sauraron muryar Sadauki. Ina nan kwance kawai na ji an hawo sama, sai aka buɗe ɗakin. Sagir ya shigo fuskarsa kamar zai yi kuka. "Diyam, me yasa ne wai ke kullum burinki ki ga na tozarta a duniya, why?" Na tashi zaune ina girgiza kaina na ce, "Me na yi kuma?" Ya ce, "Tuwo. Saboda me kika yi tuwo, Diyam? Za ki yi wa wannan mutumin da ba na jin ya taɓa cin sa? Ko ni ba cin tuwo nake yi ba kuma kin sani." Na ce, "Cewa ya yi ba zai ci ba." Ya ce, "To ni ina zan iya ba shi? Kin san dai yadda na yi convincing ɗinsa ya shigo, kuma kawai sai in kai masa tuwo." Na tashi na zura hijab ɗina na fita, ya biyo ni a baya. Wannan ya sa ina fara sauka na gan shi, amma shi kansa yana ƙasa yana daddanna wayar hannunsa. Na ɗauke idona na ɗaga fuskata ina kallon gefe, na ce cikin wata murya da na ji kamar ba tawa ba, "Barka da zuwa." Ya ɗago kai kallo ɗaya ya yi sannan ya mayar da ganinsa kan wayarsa ya ce, "Barka ka dai madam, ya gida?" "Har yanzu dai madam," na faɗa a raina. Sannan zuciyata kuma tana zafi. Ban amsa ba, na miƙe na je dining na duba na tabbatar komai yana nan yadda ya kamata, sannan na dawo na tsaya ina kallon Sagir da yake ta ƙoƙarin yi masa hira. Na ce, "Ga abinci a tebur, ko nan za a kawo muku?" Sadauki ya miƙe da sauri ya ce, "Thank you, za mu ci a can ɗin. Ni I am fine ma, mai gidanki ya ce sai na zo na ci." Sai kuma ya tafi dining area da sauri, Sagir ya bi shi a baya, yana zuwa ya ɗauki plate zai yi serving kansa. Sai plate ɗin ya zame daga hannunsa ya faɗo ya tarwatse. Sagir ya ƙwalla min kira, "Zo da sauri ki gyara gurin nan." Amma kafin in ƙarasa Sadauki ya bar gurin da sauri ya hanyar waje. Sagir ya kalle ni da alamar tambaya, na ɗaga masa kafaɗa. Sai kuma ya bi shi wajen. Na tsaya da tarin abinci a gabana ina kallon ƙofa. Ina tsaye Sagir ya dawo ya ce, "Get a basket ki zuba warmers ɗin a ciki." Na je na ɗauko na haɗa masa komai har drinks ɗin na rufe. Sagir ya karɓa yana cewa, "Allah ya sa ma ya ci, wannan mutumin kamar aljanu ne da shi." Na juya kamar kazar da ƙwai ya fashewa a ciki na koma sama na yi alwala na gabatar da sallar isha'i. Sannan na kai kukana gurin Ubangijina. Bayan na gama na yi shirin bacci, na zauna a kan gado ina jujjuya wayata a hannuna. Zan so in san halin da Sadauki yake ciki. Bana tunanin in dai har son da yake min ya kai wanda nake ji a raina a game da shi. To kuma tabbas da ni ce zuciyata bugawa za ta yi in faɗi in mutu. Bayan shekaru da yawa ba mu yi magana da shi ba. To ina ga shi kuma da yake kallo na a matsayin matar wani. Ina nan zaune na ji shigowar Sagir. Ya jima a ƙasa sannan ya hau sama. Na yi tsammanin ɗakinsa zai wuce kamar kullum, amma sai na ji ya turo ƙofar ɗakina ya shigo da tray a hannunsa. Ya ajiye a kan side table ya zauna kusa da ni, yana janyo tebul ɗin gabanmu. "Sarkin 'yan tuwo, ga shi nan na ɗebo miki, ko ba za ki ci ba?" Na zuba a plate ina cewa na gode, sai na ga ya ɗauko cokali shi ma, na ce, "Au, za ka ci ne bayan ba ka cin tuwo?" Ya ce, "Albarka ta zan saka miki." Murmushi kawai na yi, zuciyata tana ayyana min abin da yake ransa. Sai da muka gama ci na kwashe kayan na mayar ƙasa. Na taho da ruwa na zuba masa a kwaf na miƙa masa, ni kuma na zauna ina sha a robar ruwan. Sai da na gama na juya na ga ya tsatstsare ni da ido. Kuma na san irin wannan kallon, amma dai ba yau ba. Sai na miƙe zan bar gurin ya sa hannu ya dawo da ni kan gado. Ya jawo ni jikinsa yana mammatsa min kafaɗuna. Amma sai na yi saurin ture hannunsa don ji nake kamar wanda yake ɗora min garwashin wuta a jiki. Kafin in matsa ya saka hannunsa biyu ya juyo da ni ina facing ɗinsa. Ya jawo fuskata daidai tasa yana ƙoƙarin haɗa bakinmu. Na yi saurin juyar da kaina na ce, "Please stop, ba na so," amma ya ƙi haƙura.
Na fara tura shi kuma yana jawo ni kamar dai yadda muka saba yi duk sanda ya zo da buƙatarsa. Ganin ya fi ƙarfina ya sa na fara kuka shaɓe-shaɓe da hawaye. Ina roƙonsa a kan ya ƙyale ni amma ya ƙi. Can kuma sai ya sake ni da ƙarfi ya hankaɗa ni baya ya miƙe tsaye yana kallona da idonsa da fuskarsa da duk suka yi ja. Saboda ɓacin rai ya ce, "Na gaji, na gaji, na gaji Diyam, na gaji. Yaushe ne wai za ki daina guduna? Yaushe ne za mu mori aurenmu ni da ke? Tun da aka yi auren nan shekara 7 Diyam. In na zauna zan iya lissafa miki adadin lokutan da kika bari na kusance ki. Su ma kuma babu wanda kika kawo kanki kuma babu wanda kika karɓe ni cikin son ranki. Ni fa mutum ne, ina da jini da tsoka a jikina. Ina buƙatar kulawar matata, amma ke na fahimci da dutse aka yi taki halittar. Kullum ina ba wa kaina haƙuri ina ganin kamar za ki dawo hayyacinki, amma kin ƙi. Ni Sagir ni da mata suke ribibina a waje har kawo min kansu suke yi, amma ni matata take guduna. Na gaji wallahi. Haƙurina ya kai bango. Na sauko daga gadon ina goge hawayena na ce, "Ka ƙyale ni na tafi, mu daina ɗaukar alhakin juna haka nan. Auren nan tun farko da aka yi shi ni da kai ba ma so. Igiyar nan a hannunka take. Ka saki igiyar ni da kai mu huta da ƙunar zuciya." Sai ya tsaya yana kallo na ya ce, "Haka kika ce? To tsaya ki ji. Lokacin da aka yi auren nan ni kaina ban yi niyyar zama da ke ba wallahi. Bayan komai ya faru a farkon darenmu, in na sake ki ban kyauta miki ba. Na yi niyyar in rufa miki asiri in ci gaba da zama da ke a haka. Ina tunanin wani lokacin za ki so ni, amma har yanzu kin ƙi so na, kina ganin kamar ban isa ba ko wani abun dai daban. Ni kuma na san babu macen da ta isa ta ce ba ta so na. In na sake ki Diyam, kamar kin yi winning a kaina, kin nuna min ban isa ba. Kin san me? Na san maganin ki. Aure zan yi in samo ƙaramar yarinya wadda bata kai ki komai ba, wacce za ta ɗauke ni a matsayin mijinta, ta mayar da ni ɗan lelenta, ni ma in mayar da ita 'yar lelena a gabanki. Maybe wannan shi zai nuna miki ƙarfina ki dawo cikin sense ɗinki. Na miƙe na riƙe rigarsa cikin rarraunarr murya na ce, "Ni ban hana ka aure ba. Ni ba zan ma damu da ka yi auren ba. Ka auri duk matar da kake so Sagir, but please ni ma ka bar ni in koma gurin wanda nake so." Ya ce, "Oh, wai dama har yanzu ba ki haƙura da yaron nan ba? Dama saboda shi ne kike ta yi min wannan wulaƙancin? Yaron da aka ce min babu wanda ya san inda yake, wataƙila ma ya zama ɗan shaye-shaye ko ɗan fashi. Amma ke shi kike so?" Na ce, "So guda ɗaya ne Sagir, kuma Sadauki nake yi wa shi." Ya warce rigarsa daga hannuna ya ce, "Then you will rot here. Ke da Sadauki sai a mafarki." Ya juya ya fita ya bar ni na jingina kaina da jikin bango ina jujjuya kai. Sai kuma na zame na kwanta a gurin akan dandare tiles ina ji hadari ya haɗo aka fara ruwan sama mai ƙarfi. Tiles ɗin da nake kai ya ɗauki sanyi amma na kasa tashi. Ballantana in koma gado in lulluɓa. Ji nake jikin nawa ba shi da wani amfani. Don haka lulluɓe shi ma ba shi da amfani. A nan asuba ta same ni sai da aka yi assalatu sannan na tashi. Da jan ƙafa na shiga toilet na ɗauro alwala na gabatar da sallah. Ina ƙara kai kukana a gurin Ubangijina, don na san shi kaɗai ne zai iya min magani. Na san yana ganina yana kuma jina kuma na san bai manta da ni ba, don ya fi kowa so na. A ranar na tashi da mummunar mura da tari kuma na san hakan yana da dangantaka da kwanan da na yi a kan tiles. Na shirya Subaya da ƙyar na sha magani na kwanta, daga nan kuma sai zazzaɓi ya rufe ni. Daga nan sai ciwo, zazzaɓi, ciwon kai, mura da tari, amma Sagir ko leƙo inda nake bai yi ba. Ballantana ya ga halin da nake ciki. Duk kuwa da cewa na tura Subaya ta gaya masa ya fi a ƙirga. A haka na yi ta ciwo na. Da kansa yake shirya Subaya ya kai ta school kuma ya ɗauko ta ya siyo musu abinci su ci kayansu. Ni kuwa sai na ji yunwa tana neman illata ni zan tashi in sha tea in koma. Har na kwana 5 a haka. Ranar Thursday na kira Inna na roƙe ta ta turo min Asma'u ta yi min weekend don ta ɗan taya ni wasu abubuwa. Na gaya mata ba ni da lafiya ne. Friday sai ga su sun zo har da Inna. Wannan shi ne zuwan Inna gidana na uku tun da na yi aure. Kuma duk duba ni take zuwa yi in ba ni da lafiya. A ƙasa muka zauna don ba ta taɓa hawa sama ba in ta zo. Tana ta yi min mita yadda duk na bi na ƙara ramewa tana cewa me yasa ban je asibiti ba. Ni kuma sai na yi shiru kawai don ina ganin faɗa mata cewa Sagir ba zai kai ni ba, ba shi da amfani. Tunda na san ko ta yi masa magana ba zai ji ba, sai dai kawai ranta ya ɓaci. Sai kuma na yi tunanin in gaya mata zancen Sadauki, sai dai ba ni da tabbas ɗin yanzu menene ra'ayinta a kan Sadaukin.
Ban san yadda za ta ɗauki kasancewarsa a matsayin ogan Sagir ba. Na san dai tana neman sa akan gadon Umma na gida, don haka dole zan gaya mata, amma ba yanzu ba. Sai na samu damar magana da shi tukunna first. Asma'u ce ta tashi ta gyara min gidana tsaf har da su turaren wuta, sannan ta shiga kicin ta yi mana girki. Muka haɗu muka ci tare har da su Baya. Sai na ji daɗi sosai. Maybe ciwon nawa har da rashin wanda zan yi wa magana da kuma yunwa. Ana yin la'asar Inna ta yi sallah sai ta tashi ta fara shirin tafiya. Na fara mita, Inna daga yin la'asar ki bari mana sai kamar ƙarfe 5 haka sai ki tafi. Ta ce mm wannan gari na damuna yanzu sai ki ji ruwa ya sauko. Ba na son mijinki ya zo ya same ni a gidan nan. Muka yi ta mata dariya ni da Asma'u. Don mu a gurinmu kamar babu komai don sun haɗu. Ita kuma ai kunya ce irin ta Fulani. Ai kuwa kamar ta faɗa da bakin mala'iku sai ga ruwan sama ya sauko. Da yake mu ma ɗaki babu wanda ya san ma da hadarin, sai kawai zubar ruwa muka ji. Inna ta fara salati mu kuma muna dariya. Yau kwana ya kama Inna a gidan Adda, in ji Asma'u. Inna ta ce kwana bai kama ni ba. Ai komai dare ruwan nan in ya ɗauke sai na tafi gida. Balle ma ba lallai ne ya kai daren ba. Wasa-wasan ruwa har magrib har isha'i yinsa ake kamar da bakin ƙwarya. Inna ta shiga ɗakin ƙasa inda Asma'u ta gyara don a nan take zama duk sanda ta zo gidan, saboda ba su fiye shiri da Sagir ba. A nan ta yi sallolinta duk muka zauna muna hira, ita dai tana ta ɓacin rai. Na ce Inna, ki bari idan Sagir ya dawo sai ya kai ki a mota tunda ba kya son kwana. Ta girgiza kai, ni da ba na son ma ya san na zo, ba zan shiga motarsa ba. Allah ya tashe mu lafiya sai in tafi da safen. Na ɗauki Subaya muka tafi sama saboda na ji daɗin jikina sosai. Na tafi da niyyar in yi mata wanka ni ma in yi, Asma'u kuma ta tafi kicin tana gyara abin da muka ɓata. A lokacin Sagir ya dawo ya ga motsin Asma'u a kicin sai ya leƙa. Yana ganin ta ya ce ke, yaushe kika zo gidan nan? Ta ɗan tsorata saboda bata san shigowarsa ba tunda shi dama ba sallama yake yi ba. Ta gaishe shi sannan ta ce ɗazu muka zo duba Adda ni da Inna. Ya ce ita Addan taki ce ta ce muku ba ta da lafiya? Ina gwaggon take? Ta nuna masa ɗaki a ranta tana tunanin yau Inna za ta sha kunya in suka haɗu da Sagir. Ya tura ƙofar ya shiga, Inna ta yi saurin tashi duk ta diririce saboda ganinsa haka a cikin ɗakin gashi tana kwance, don ma dai ba kaya ta cire ba. Ya tsaya a tsaye ya ce Gwaggo Amina barka da zuwa, ashe waccan maƙaryaciyar cewa ta yi ba ta da lafiya. Inna ta ce Sagir ba ƙarya ta yi ba, kowa ya ga Diyam ai ya san ba ta da lafiya. To ai sai ku zo ku tafi tun kafin dare ya sake yin nisa kuma. Inna ta ce mu tafi kuma? Asma'u da ta shigo ta ce dare ai ya riga ya yi ballantana daren damuna. A nan za mu kwana, da safe Inna za ta tafi ni kuma zan zauna sai Sunday. Ya girgiza kansa, no ku zo ku tafi yanzu. A Kano ai dare baya yi, ko 12 kuka fita za ku samu abin hawa. Ya ciri 500 ya ajiye a kusa da Inna, ga shi ku hau a daidaita. Ya juya ya fita, suka tsaya cirko-cirko suna kallon juna. Asma'u ta ce, Hamma Sagir ba shi da mutunci Inna. Bara in je in gaya wa Adda ta yi masa magana. Yanzu ina za mu fita a wannan unguwa tasu duk kango? Ga shi har yanzu yayyafi ake yi. Inna ta girgiza kanta, kar ki gaya mata, ɗauko mayafinki mu tafi. Allah yana nan ai shi zai kai mu gida lafiya. Asma'u baƙin ciki ya ishe ta, Inna ma wani irin zafi zuciyarta take yi mata. Amma ba ta son gaya wa Diyam. Shi da ya yi ɗin ai ya san ba daidai ba ne ba. Kuma Diyam sai dai ta ɓata ranta kawai amma ba za ta hana shi abin da ya niyya ba. Ta san ko bare Diyam ta aura ba zai musu wannan wulaƙancin ba ballantana ɗan yayanta, ɗan yayan mijinta. Ko Sadauki Diyam ta aura ba zai wulaƙanta Inna ba. Mayafansu kawai suka ɗauka lokacin ƙarfe 10 har ta gota, Asma'u don baƙin ciki ko kayanta ba ta ɗauka ba suka fita. Ina can ban sani ba ga duhu ga yayyafi ana yi, ga uban sanyin da yake kaɗawa. A bakin gate suka yi wa mai gadi sallama ya ce Hajiya tafiya a cikin ruwan nan ku bari mana sai da safe ko kuma a yi wa mai gidan magana ya kai ku a mota. Asma'u ta ce mai gidan ai shi ya kore mu kuma ya fi kowa sanin yana da mota. Hanya duk ruwa ya kwanta haka suka ringa haskawa da wayoyinsu suna tafiya karnuka suna ta yi musu haushi. Babu alamar mutum ballantana abin hawa. Har suka fita bakin titi, suka tsaya suna ta karkarwar sanyi amma babu abin hawa babu alamunsa. Asma'u ta fara kuka, Inna mu koma mu gaya masa ba mu samu ba. In baya son mu kwana a gidansa ba sai ya kai mu gida a mota ba. Ai mu ma muna da gidan ba a titi muke ba. Inna dai bata ce mata komai ba. Can bayan sun gaji da tsayuwa sai suka fara tafiya a ƙafa suna saka ran maybe in sun zo round ɗin 'yan kaba za su samu a daidaita a can.
Ko babur ne ma in suka samu hawa za su yi in dai zai kai su gida. A lokacin 11 na dare har ta wuce, suna cikin tafiya ne wata mota ta tsaya a bayansu. Suka juyo suna tunanin ko taimako ne ta zo musu. Amma sai ji suka yi an yi musu fito. Daga nan suka gane 'yan iska ne, don haka suka ƙara sauri. Aka sake biyo su a baya aka ce, 'yan mata ji mana. Inna ta ƙanƙame hannun Asma'u suna sauri kamar za su tashi sama. Amma sai motar ta sha gabansu. Aka haske musu fuska da fitila. Sai wani ya ce, ashe ma tsohuwa ce da yarinya, kyakkyawar yarinya. Inna ta tura Asma'u bayanta a lokacin da maza biyu suka fito daga motar. Haba haba, menene na ɓoye ta? Rage mata hanya kawai za mu yi fa. Ɗayan ya ce, ke ma in kina so sai mu rage miki hanya amma a boot. Suka kwashe da dariya sannan suka yo kansu Inna a tare. Da gudu su Inna suka ɗiba, Asma'u tana gaba, Inna tana bin ta a baya. Mazan suna bin su a baya. Ɗaya ya ce, kun ga tsohuwa ita ma ta iya gudu? Lallai ita ma da sauranta ashe. Ba su yi wani nisa ba suka ci musu suka kama su, Asma'u tana ihu. Inna tana ta roƙonsu su rabu da su, me muka yi muku yaran nan? Ku sake ta don Allah, marainiya ce. Ɗaya ya ce, ni ma maraya ne, kin ga mun dace kenan. Sanda suke tisa ƙeyar Asma'u cikin mota ne wata mota ta hawo ta bayansa a hankali har ta gifta kuma sai ta yi ribas da sauri ta tsaya. Asma'u ta fara kokawa don ta samu ƙarfin ganin taimako ya zo mata. Wannan ya hana su tayar da motar har na cikin baƙuwar motar ya fito da sauri ya taho gurinsu. Wanda yake riƙe da Asma'u ya fara zarowa daga motar. Ya yi masa naushi biyu, take sai ga jini a gaban rigarsa. Ba shiri ya sake ta ya shige motar, wanda yake seat ɗin direba ya saurin tayar da motar. Don yana gudun karɓar nasa rabon suka bar gurin a guje. Asma'u ta faɗi a gurin tana mayar da numfashi cike da tsoro sannan ta juya tana kallon wanda ya taimaka mata. Sai ta ga Inna ma shi take kallo amma maimakon tsoro mamaki ne kawai a rubuce a fuskarta. Sadauki? Ta faɗa da rawar murya. Sadauki? Asma'u ma ta faɗa, tabbas wannan fuskar ce da ba za ta taɓa mantawa ba duk kuwa da cewa rabon da ta gan shi tun tana shekara 9 a duniya. Yanzu kuwa shekarar ta 16. Sai ta miƙe da gudu ta tafi ta rungume shi. ‘Yar Asama, ya faɗa yana raba ta da jikinsa, fuskarsa ɗauke da murmushi. Ni ina can ina yi wa Subaya wanka na ji shigowar motar Sagir. Har na gama yi mata wanka na shirya ta nima na shiga na yi na fito na tarar har ta yi bacci. Na shimfiɗa sallaya na tayar da sallah. Sai da na idar sannan na sauka don in tabbatar su Inna ba sa buƙatar komai kafin in kwanta. Amma sai na ga ɗakin ba kowa. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.